أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر. نعم.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi muminai lallai lallai kada su ƙulla wata soyayya ko wata abokantaka ko wata alaƙa ta ƙauna da soyayya da jibintar lamari ga kafirai. Sannan kuma don saboda da ya kasance mumine sun ƙara fahimta na haramcin ƙulla ƙauna da soyayya ga waɗanda suke kafirai, sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma har yanzu ya nemi su yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salamu da shi da waɗanda suka yi imani da shi, a inda su ma suka yi bara'a, suka raba gari tare da kafirai, waɗanda ya kasance iyayensu ne ko ‘yan uwansu ne ko ‘ya'yansu ne ko matansu ne, kamar yadda muka gani ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan koyi da Annabi Ibrahim, za a yi koyi da shi akan komai, amma banda addu'ar da ya ce zai yi wa babansa, wato ɗan uwan mahaifinsa, zai masa addu'a na Allah ya gafarta masa. To wannan Allah ta'ala ya hana cewa kar mumini ya yi addu'a ko neman gafara ga wanda yake kafiri. To saboda haka wannan ya yi tsanani ƙwarai da gaske a kiragen muminai. Sun bi sun yadda tun da Allah ne yake, manzo sallallahu alaihi wasallama ya isar, sun yadda. To amma kuma ai an ce sabo turken wawa, sun saba da ‘ya'yansu da matansu da ‘yan uwansu da iyayensu, ba za su rasa ɗan tunaninsu ba haka. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sassauta, ya ce to zai sa ‘yan uwan nasu da ‘ya'yan nasu da dangin nasu da abokan hulɗar tasu waɗanda suka raba gari da su, to zai sa su ma su musulunta. Saboda haka sai su dawo su ci gaba da ƙaunarsu, su ci gaba da haɗin kansu, su ci gaba da ma'amalarsu Da faɗuwa tare da tashi tare. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Wallahu qadir, wallahu ghafurur rahim. To haka ɗin kuma ya faru, ya zama mafi yawan Larabawa suka musulunta. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri ‘yar babban kafirin shugaban Makka, Abu Sufyan bin Harb, wato Ummu Habiba. Daga nan kuma shikenan aka ci gaba da kuma hulɗa, musamman kuma bayan buɗewa Makka, to sai ya kasance kuma mutane suka yi ta shiga kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Za ga mutane suna shiga cikin addinin Allah afwajan, jama'a, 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 ana ta zuwa, ana ta musulunta, ana ta mubaya'a. To saboda haka sai duk waɗannan hukunce-hukunce sai suka yi sauƙi. To tunda yake haka ne, a yanzu kafiran ma za a ci gaba da mu'amala da su, amma kafiran kashi biyu ne. Akwai waɗanda za a ci gaba da mu'amala da su, da taimaka musu, da tausaya musu, da yi musu adalci. Akwai waɗanda kuma za a ci gaba da gabar da su. Shi ne waɗannan ayoyi da aka ja suke bayani akan irinsu. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum. Allah subhanahu wa ta'ala bai hane ku mu'amala da kafirai waɗanda ya kasance ba su yaƙe ku ba, kamar Bani Khuza'a, ba su yaƙi musulmi ba, suka yi sulhu da su dama, amma sun ci gaba da kafircinsu. Ba su yaƙe ku ba a cikin addini. Wa akhrajukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, kamar irin yadda kafiran Makka suka yi, suka yaƙe ku, suka fitar da ku daga cikin gidajenku da dukiyarku da duk abin da kuka mallaka. Ya zama cewa kun taho kawai hannunku rabbana zuwa hijira ko dai Habasha ko kuma Madina. To irin waɗannan kafirai, Allah ta'ala bai hana ku an tabarruhum, ku yi alheri a gare su ba. Ba ma ku zauna kawai haka ba, kuma yi musu alheri. Wa tuqsitu ilaihim, kuma ku riƙa yin adalci, ko da wani abu ya haɗa da musulmi da irinsu, ko shari'a ce, ko wata jayayya, ko wani abu, to ku yi adalci a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yanka dabba, tunkiya ce, rago ne, akuya ce, ya rarrabawa maƙwabtansa, wato Yahudawa. Saboda mai da inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Tunda shi adali ne, baya zalunci. Ya haramta zalunci a kansa, kuma ya haramta zalunci a kanku, fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Adalci shine wanda ya tabbatar da sama da ƙasa har yanzu suna nan yadda Allah ta'ala ya halicce su. Ba a samu wani abu wanda za ka iya nuna wani laifi. Farji'il basar, ka duba saman, ka duba ka gani, Ka sake dubawa dai, za ka ga wani abu da za ka iya cin gyara a kansa, ko wani guri ya tsage, ko wani guri ya ɓangare ya faɗo. Saboda haka, law kana fihima alihatun ghairullah, da a ce ba Allah ne yake kula da sama da ƙasa ba, da tuntuni saman da ƙasan sun wargaje. Mutane azzalumai ba gani ba. Saman da ƙasan ba ma su suka halitta ba, amma kuma duk sun wargaza. Kullum sai ka riƙa ganin wato gara jiya da yau. Rashin adalci ya sa abin da za su ci gagare su. Bayan kuma dukkan abin da yake na dukiya na albarkatun ƙasa, su masu mulkin ba nasu ba ne, na talakawa ne aka dunƙule aka ba su. Maimakon su raba a adalci, wallahi da za a ce duk ɗan Najeriya ba shi biliyan 1, ba abin da zai rage dukiyar ƙarfin gwamnatin Najeriya. Ita ce fa ta shida fa a arziki a duniya. Duba yawan ƙasashe, amma a ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida a arzikin mai. Amma kun ga a yadda muke yanzu, ba kowa ne zai iya samun abin da zai ci sau biyu a rana ba. Kuma na jin wajen kusan shekara ta kai kusan 6 ko 5 muke cewa a Najeriya babu wani inci guda ɗaya wanda za ka tsaya a kan inci ko kuma iya faɗin ƙafofin ka ce nan dai kam na tsira. Na faɗi wannan ai. Amma mutane sai yanzu kuma ake ta faɗa, ake ta faɗa. Na ce babu inda za ka je a Najeriya, a cikin ruwa ne ko a kan tudu ne, a gidan gwamnati ne, ko a jeji ne, ko a gidajen talaka, ko a garuruwa, inda za ka ce yawwa to nan na tsira. Babu. Wallahi duk rashin adalci. Su waɗanda suka kawo rashin zaman lafiya su ma da an yi adalci, ana adalci, ba za su ba. Ko dai adalcin ya hana su ba samu ƙofar yi ba, ko kuma idan sun yin tun wuri a yi adalci a hana, da abin duk bai kawo yadda muke ciki ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa duk wanda Allah ta'ala ya ba shi jagoranci da shugabanci a wannan ƙasa, ya ba shi ikon yin adalci. Su kuma mabiya, ba doka ya kamata su ma su ɗauka a hannunsu ba. Su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk rashin komawan ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya Allah, duk wanda ya kasance ka saka amana ta mulki a hannunsa, ya tausasa wa talakawa, shi ma ka tausasa masa. Duk wanda ya ƙuntata musu, shi kuma ka ƙuntata masa. Abin da yake kan talakawa shine biyayya. Idan suka yi biyayyar, su kuma shugabannin ba su yi musu adalci ba, shi Allah da kansa shi ne wanda zai shigo cikin al'amarin, ya gyara al'amarin ta duk hanyar da ya ga dama, ko ya canza halayensu, ko ya kau da su ya kawo waɗansu ta irin hanyoyin da ya ga dama. To amma su ma mutane ɗin sai ya kasance kuma su ma an bar Allah ɗin, So ake maza maza komai a same shi ba tare da wahala ko wani abu. To muna fata da masu mulkin da waɗanda ake mulka, Allah subhanahu ya sa musu ilhama ta yadda haɗuwar ilhamar tasu za ta kawo gyara na dindindin na har abada a wannan ƙasa tamu Najeriya. Za mu gane ashe duk ƙashin bayan adalci ne. In an yi adalci, a zauna lafiya. In ba a yi adalci ba, ba zaman lafiya. Lokacin da Mahadi zai bayyana, ko ya rage saura kwana 7 a yi tashin kiyama, sai Mahadi ya bayyana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zo, zai shimfiɗa adalci. Saboda adalci za ka cewa da kura da akuya ana kiwo guri ɗaya, ba wanda ya damu da mutanen da da yake suna kwatanta adalci ɗin. Wannan da muna biyu ke kawai ga kayayyakin sayarwa nan, ba mai sayarwa. Kai za ka zo ga kuɗin a rubuce, ka ɗauki wanda kake so, ka ajiye kuɗin, ka nemo wani abin nan ko dutse sai ka ɗora shi kenan ka tafi. Wani ma in ya zo ya siya ya ɗora a kan naka, wani ma in naira 1 ko kwabo 1 bai taɓa ɓata ba. Duk inda ka ga dama za ka kwanta. Tafiya ma idan za ka yi, kakan ce tafiyar dare ta fi auki. Sai magariba ta sai ka kama hanyar Maiduguri. Yadda muke kenan. In kana gyangyaɗi, sai ka nemi jeji inda ya fi duhu, sai ka ratse da motarka, sai ka zo kan abu na ɗin motar, sai ka yi bacci ɗan rimimi hakan nan dan bacci ya kau daga. Sannan ka kuma sauko ka zo ka shiga, ka ci gaba da tafiya kai kai kaɗai. Na sha yin wannan, na sha yin wannan, daga nan na tashi wajen magariba, in fita Damaturu, in je Gashuwa. Wurin Damaturu sai wai wajen ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. To, lokacin ana kwatantawa. To, saboda kowa ya tuna bara, to bai ji daɗin bana ba ne. Muna fata ko irin wancan adalcin ma Allah ya dawo mana da shi. Inna ma yanhakumullahu. Kawai abin da Allah ta'ala, kamar mun cewa aka ce, abin da Allah ta'ala ya hana ku, waɗanda Allah ta'ala ya hana ku yin ma'amala da su kyakkyawa daga cikin kafirai a yanzu da an sassauto, shi ne alladhina qatalukum, waɗanda suka yaƙe ku, wa zaharu wa akhrajukum, suka fitar da ku daga cikin gidajenku da dukiyarku, wa zaharu ala ikhrajikum, suka taimaka wajen fitar da ku. A Makka, lokacin da aka fitar da muminai daga Makka, aka raba su da gidajensu da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka da ‘yan uwansu da matansu da ‘ya'yansu. Waɗansu da kansu suka kore su, waɗansu kuma suka taimaka wa waɗansu aka fitar da su. To, da wanda ya fitar da muminai da kansa da wanda ya taimaka, duk wannan Allah ta'ala cewa ya hana an tawallahu, ku yi soyayya da su, ku haɗa wata ƙauna ko wani zumunci ko wata ma'amala ta ƙauna tare da su. Saboda haka wanda ku yi kuskura, duk da haka ya nemi mu'amala da su, ya nemi haɗa ƙauna da soyayya da su, ya jibinta lamarinsa a gare su, fa ulaika humuz zalimun. To wa'annan su ne azzalimai, waɗanda ba su ajiye abu a mahallinsa ba, sun saɓa wa umarnin Allah subhanahu wata'ala. Ya ce kada su jibinci lamarin wato kafirai waɗanda suka fitar da su, waɗanda suka yaƙe su, bayan ga sun yaƙe su, ga sun fitar da su, waɗansu sun taimaka wajen fitar da su. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya hana su yi mu'amala, amma suka zo suka ci gaba da mu'amala. Da kuma waɗanda haka ba san ko hanin ya shafi irin waɗannan ba, irin su Abdullahi bin Umar, ko waɗansu da suka ci gaba da mu'amala da kafirai ɗin irin masu wannan sifa ɗin. To shi ne Allah ta'ala sai ya saukar dai da wannan aya ɗin ga irinsu. Kenan za mu gane in dai kafiri bai yaƙe ka addininka ba, ya hana ka yin addininka yadda kake so, bai hana ka ba, shi bai yaƙe ka ba, bai kore ka daga mahaifarka ko gurin zamanka ba, to nan ka ci gaba da mu'amala da shi. Za ku ci gaba da kowace mu'amala da shi. Kana iya taimaka masa, kana iya neman taimako gurinsa. Duk wannan babu, ba a hana ba. To amma idan ya zama akasin haka, to wannan an hana. To shi yasa aka samu abubuwan suka yi sauƙi. Akwai kafirai waɗanda aka yi alkawari da su tsakanin musu, ga su yanzu ƙasar ta koma ƙasar musulmi gaba ɗaya, ba kamar da take ƙasar kafirai gaba ɗaya, yanzu ta koma ƙasar musulmi. Saboda an ƙulla yarjejeniya kuma a sulhun Hudaybiyya, an yarjejeniya iri-iri a kan cewa wanda ya kasance ko da mumini ne yake a Makka, ya taho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a mayar da shi. Kuma wanda yake mumini a nan ya je Makka, to su sai su dawo da shi. To, za mu samu a ayoyin gaba cewa amma mata musulmi idan suka yi hijira suka zo Madina, to waɗannan ba za a ce su koma ba. Sai a mayarwa, a yi compensation, a mayarwa mazajensu abin da suka kashe na wahalar aurensu. Kawai shi kenan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine duk wannan ijtihadinsa, daga baya Allah ta'ala ya tabbatar, saboda su kafiran sun ce ai ba haka muka yi ba, shi kuma ya ce ni kuma haka na gani. To shine kuma sai Allah subhanahu wataala sai ya sauko da ayar da za a karanta da a nan gaba akan hakan shine daidai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. الله أعلم بإيمانهن.
فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. وآتوهم ما أنفقوا. ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن. ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله
الذي أنتم به مؤمنون.
Allahu Akbar.
To, saboda haka wannan aya ta sauka, kamar yadda muka faɗa, ga irin waɗannan mata waɗanda sukan taho daga Makka su yi hijira zuwa Madina, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da nufin su zo su bayyana imaninsu, su bayyana musuluncinsu. To, tun da ya kasance daga cikin kafiran suka fito, matan kafiran ne su. To, saboda haka a jarraba su a gani, don a tabbatar da gasken sun zo ne suna mumine, sun zo su musulunta ne, ko ku akwai wata buƙata, ko yawon shaƙatawa, ko wani buɗe ido, ko wata tana da wani saurayi ko wani ashiki a cikin sahabban ta biyo shi, ko akwai wata buƙata kila ko ta dukiya da suke ta saka, ko dai wani dai abu dai wanda zai kasance dai ba musuluncin ne ba, lalle lalle akwai wani abin da ya kawo su. To a bincika a tabbatar lalle lalle karɓar musulunci ce ta kawo su. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kuka gaskata da Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne, kuka gaskata da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne, kuka gaskata da Alƙur'ani daga gare shi yake. Idza ja'akumul mu'minatu, idan muminai sun zo muku, waɗanda suke so su bayyana imaninsu, sun yi hijira daga Makka sun zo muku, sun zo muku suna mumina, suna cewa su yanzu nan ba fa a kafirai suka zo ba, a mumine suka zo. Idza ja'akumul mu'minatu, ya alladhina amanu, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, suna masu ƙaura daga Makka zuwa gare ku, famtahinuhun, ku jarraba su. Jarraba kuma duk ta samo asali ne, a jarraba su. Idan kuka jarraba kuka ga wannan ƙa'idojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ku, Ya kasance sun ci wannan, shikenan sai ku ƙyale su. Fa in alimtumuhunna mu'minati, in kun fahimci cewa lallai muminai ɗin ne da gaske, ba wani abu na son zuciya na duniya ne ya kawo su ba. Saboda ko ku jarraba su ko ba ku jarraba su, Allah ta'ala a'lamu bi imanihim, Allah yana sane cewa muminan ne ko ba muminan ba. Kawai dai yana so kuma ku gane da kanku muminan ne ko ba muminan ne. To idan kuka fahimci muminan ne a ƙaƙƙarfan zato, tunda ba ku san kuma ƙarshen meye a zuciyar ba, amma dai tunda kuka jarraba su suka ba ku amsa, kuma za ku lura har yanzu abin da jikinsu yake nunawa, body language ɗinsu, shi kenan. Wala tarji'uhunna ila kuffar, kada ku ce za ku mayar da su wajen kafir. Ga wannan Allah ta'ala ya tabbatar da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yake in mata ne, amma in kafirai ne, in maza ne, a mayar da su, sai dai in su ma ɗin a muminan suka zo. Kuma a sulhun na Hudaybiya ko a muminai suka zo za a mai da su. Haka takardar ta yarjejeniyar ta nuna. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya to idan mata ne ba za a mai da su ba. Saboda haka tunda sun zama muminai, to shikenan kuma babu aure tsakaninsu da kafirai mazajensu da suka baro. La hunna hillul lahum, wa'yannan matan ba su zama halas yanzu kuma ga wa'yancan mazajensu kafirai. Wala hum yahilluna lahum, su ma mazajen matan wa'yannan musulmi tunda sun musulunta ba su halatta a gare su ba. Saboda haka musulunci ya raba auren kawai. Abin da za ku shi ne wa atuhum ma anfaqu, abin da mazajensu su kashe na sadaki ko nawa ne, su lissafa su zo su karɓa, shi kenan. Saboda tabbatar da adalci, ba za su yi biyu babu ba, a ce ba matar kuma babu abin da suka kashe a hidimar auren. Da haka su ji da asara ɗaya, asarar matar. Saboda haka tunda babu aure tsakaninsu da mazajensu, la junaha alaikum, babu wani laifi a gare ku, ya halatta an tankihuhunna, ku aure su da sharaɗin iza ataytumuhunna ujurahun, in kun ba su sadakinsu. Kuma sannan sun yi idda. Wala tumsiku bi ismil kawafir. Amma idan mushrikai ne, wannan ana magana ne ashe wato kafin idan matan da suka zo mata ne na ɗaya daga cikin waɗanda aka bi littafi, ko dai Kiristoci Nasara ko kuma Yahudu. Addinin Musulunci ko da yaushe, tun da Kirista suna da littafi na sama, Yahudawa suna da littafi, saboda haka asalinsu duka ɗaya ne. Saboda haka ma'amalar da addinin Musulunci zai yi da su ta sha bamban ga waɗanda ya kasance kawai addininsu kawai na ƙirƙira ne, na ƙasa ne, Ba su dogara da kowane irin littafi, Majusawa, Maguzawa, wanda suke bautawa gumaka, suke bautawa rana, wata da wuta da sauran abubuwan da ake bautawa wani Allah. Amma waɗancan Yahudu da Nasara, Yahudawa da Kirista, duk Allah suke bauta. To saboda haka idan waɗanda suka zo ba sa cikin Yahudu da Nasara, suna cikin mushrikai ne kawai. To wannan sam ba za ku karɓe su ba, babu aure tsakaninku sam, sai dai in musulunta suka yi, shi kenan kwa iya auren su. In sun musulunta, mazajensu ba su musulunta ba, to sai a saurara zuwa gamawar iddarsu. Kafin su gama idda, in ya kasance mazajensu sun musulunta, shi kenan. In suna son sai su ci gaba da aurensu ba tare da an ɗaura wani aure ba. Ko da me aka yi ku a wancan auren, ko me aka raba. Amma in sun gama idda, shi kenan sun zama daga cikin manema zawarawa kuma in sun yarda da su bayan sun musulunta ɗin fa. Haka ma waɗannan na Ahlul kitabi ɗin. Wata ga ya halatta kai musulmi ka auri Bayahudiya ko Banasariya, ku zauna a gida ɗaya, ɗaki ɗaya, gado ɗaya, shimfiɗa ɗaya, mayafi ɗaya. Kai ka tafi masallaci, ita ta tafi coci. Kai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, dubin Allah ya biya ma buƙata saboda alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita kuma ta nema saboda neman dan kamun kafa da Yesu Almasihu. Matarka ce, ‘ya'yan da aka haifa naku ne, amma ba a yarda a musulunci Bayahudi ko Banasari ya auri ko musulma wacce ta kasance mumina ba, ba don komai ba, saboda idan ya aure ta, shi ne wuƙa, shi ne nama. Musuluncin ma sai in ya ga dama, wato ta tafi da shi. Wani yana iya sa ta yarda, an rabu kenan. ‘Ya'yanta kuma har yanzu shi yake iko da su. Da yawa, tunda shi ne ubansu, shi ne kuma mai gida, shi ne jagora a gida, ya kasance hakan ta saka su bi addininsa. Wannan dai kawai hikima. Amma farkon musulunci, wannan duk ba a hana ba. Sai zama musulma ta auri kafiri ko mushrikin ne. Musulmi kuma ya auri kafira. Kowa yana ci gaba da bautar abin da ya imani da shi. Farkon musulunci haka ne. Zainab ‘yar manzo sallallahu alaihi wasallam, kafiri fa, mushriki, shi ne wanda ya kasance mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ma ya zo ya ce to, yana ambatan ita Zainab. Aka ba shi, aka ɗaura aure. Ya zama aka zo yaƙin Badar. Shi ma mijin na Zainab ɗin ya shiga cikin yaƙi da za a yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sirikinsa da su. Aka kamo shi a ribar yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa fansa, kowa ya fanshi kansa.
To daga cikin wanda aka nema wa fansa har da shi mijin ita Nana Zainab. Akwai abin hannu mantaka ta Nana Khadija, uwar ita Zainab ɗin, wanda ita kuma ta gada daga wajen mahaifiyarta. Saboda haka sai wannan ta bayar akan tana neman fansar mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan abin hannu ya shaida. Saboda haka zuciyarsa ta yi sanyi, tausayi ya kama shi. Saboda haka shi tafi kenan a bata. Aka ba shi ta shi fa. Amma ba wai ta koma a matsayin matarsa ba. A'a, tunda ita mumina ce, shi kafiri ne. Ai kuma babu zancen kuma yanzu aure sun, tunda an samu wannan aya ta hana wannan kuma yanzu. To saboda ta zauna ba miji ɗin, wani sun ce har shekara 8, wani sun ce shekara 2. Daga baya shi ma sai ya musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mayar masa ita. Sun ce ba sake ɗaurin aure ko sadaki ko shaidu ko wani abu ba da ake yi na ɗaurin aure. Akwai wani abu da manzo sallallahu alaihi wasallama ya sani game da haka, saboda haka ya ce ai haka ɗin. Amma a ƙa'ida da sai a ce sai an sake ɗaurin aure da sabon sadaki da sauransu. Shi ma Sayyidina Umar yana da matan mushrikai kaman guda biyu. Shi ma ya sake su. To duk haka da ake yi. To amma yanzu addinin musulunci ya zo ya hana. Kawai wanda ya bari, kawai wanda ya kasance idan mace ahlul kitabi ce, ba Yahudiya ko ba Nasariya, kai musulmi za ka iya aurarta. Aya ta 6 ko ta 5 a Hafsu ne a surar Ma'ida, wacce take cewa, "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan." A yau an halatta muku duk abin da ya kasance halal ne, mai tsafta ne, kuma mai daɗi ne. Ku yi amfani da shi gwargwado, ba ku yawaita ko ku karanta ba. Kulu washrabu wala tusrifu. Duk wannan rashin bin wannan ƙa'ida ita ta jawo duk cutocin da ake fama da su a duniya. In ce da za ka je makabarta duk ka tashi waɗanda suke cikin kabari, a yi tambaya, kai me ya saka a sanadiyar mutuwarka? Da zai ce, na ci abu kaza ne ya min yawa. Kai kuma fa, ni kuma na ci abu kaza ya min yawa. Kai fa, ni na ci abu. Kai fa, ni na, dukkanin sai ka samu haka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idan ka zo zaka ci abinci sai ka raba cikinka gida uku. Ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfashi. In za ka yi wannan har abada ba za ka yi rashin lafiya ba. In dai ba ajali ne. Saboda haka an halatta muku komai kyakkyawa, mai daɗi, halas. Kuma har yanzu, wa ta'amul ladina utul kitaba min qablikum. Abincin ahlul kitab, Yahudu ko Nasara, in sun yi abinci, sun yanka ko sun dafa ko sun soya, in dai da irin sunan da suka saba yanka suka yi, shi kenan halal ne gare ku. Su ma abincinku halas ne.
Ba Yahudi ya yanka abin yankansa, suna cewa ai yankan Allah ya fi yankan mutum, kamar su kila ma gawa ne su a ƙa'idarsu. Kirista ya yanka da sunan Almasihu, kai musulmi an ce ya halatta ka ci. Amma kun za a akwai waɗanda ya kasance za ka yi yanka ɗin, ya dubi alƙibla, dukka bi ƙa'idar musulunci, kuma ka yanka da bismillahi Allahu akbar. To sai ya ce da kai idan aka ci wannan yankan naka an ci haram. Don saboda ba ƙungiyar kuɗi ba kawai shi kenan. Da akwai adalci a nan, akwai tunani. Sai ka samu ma cewa a gari mahauta guda biyu ce ko? Duk gashi nan a ko'ina, wannan ta waɗannan, wannan ta waɗannan. Amma ka taɓa jin mahauta biyu, wannan ta Kirista, wannan ta Musulmi? Babu. A duk garuruwan musulmi gabaki ɗaya babu. Duk yawanci za ga cewa idan wani abu na yanka ma ya tashi, musulmin suke kira su yanka musu. Kaji ne, tumaki ne, shanu ne, waye. Su Kiristoci ba. To, Allah ta'ala ya ce ka yi mu'amala da wanda bai yaƙe ka ba addininka. To ka ga irin waɗannan babu sauran ƙauna fa a tsakaninku da su. Suna yaƙar ka a addininka. A wasu guraren ma in sun samu dama su fitar da kai daga garinku, su raba ka da komai da komai naka. Saboda haka za ka bi abin da Ƙur'ani ya faɗa, gashi nan. Ka yi mu'amala kyakkyawa da soyayya da ƙauna ga waɗanda ya kasance ba su fitar da kai, ba su yaƙe ka a addininka ba. Yaƙi ba wai sai da takobi ko sai da bindiga ko sai da bam ba, a'a. Akwai yaƙin baka. Yaƙi iri-iri ne. Kuma jihadun nafs, yaƙin zuciya. Wanda duk wanda ya yaƙe ka a addininka, da kai da shi ba ƙauna, ba soyayya, ba ma'amala da kai da shi kyakkyawa. In kai haka ka saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka ƙi bin umarni da ya maka, kuma ka zalunci kanka, kamar yadda ayar ta faɗa. Amma wanda ya kasance bai yaƙe ka, ai akwai waɗanda suke ‘yan ƙungiyoyin ne suna nan, su kuma ba sa yaƙar wannan ɓangaren da waɗancan suke yaƙa. Sai ma su riƙa nuna musu soyayya, su ne musu kyauta, suna wani. Komai dai a zuciyarsu dai ba a sani ba. Allah ta'ala cewa yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi a yi mu'amala da mutane da abin da yake a bayyane. Wallahu yatawalla sarair. Allah shi ne ya jibinci sanin abin da yake ɓoye. Saboda haka su ma waɗannan mata idan sun zo, da zahirin za ku yi aiki. Abin da yake ɓoye in kafirci ne ma, oho, Allah ta'ala dai ya sani. Daga sannan kuma ya zama kafiran ma idan sun zo, akwai lokacin da Kutaila, Kutaila ita ce mahaifiyar Asma binti Abubakar, ta zo sada zumunci, ta zo da kyautoci iri-iri, irin su zuma ne, irin da irin abu na rini. Hakan nan ta zo ta kawo ita Asma'u, sai take ba ta karɓa ba. Allah ta'ala ya hana mu'amala da mushriki, saboda mahaifiyarta mushrika ce. Shi ta gaya wa Nana Aisha, ita kuma ta gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, ce a'a, ki sada zumuncinta, abin da ta zo da duka ki karɓa, kuma ki shigar da ita gidanki, ɗakinki, ki zaunar da ita a shimfiɗarki.
Saboda ba ta yaƙi yarta a addininta ko ta taimaka an fito da ita ba. A'a. Kuma yanzu abubuwa duk sun yi sauƙi ba kamar da ba. Wannan ce ta sa. Duk irin wannan duk ya faru bayan sulhun Hudaybiyya. Wala tumsiku bi ismil kawafir. Was'alu ma anfaqatum. Idan muminan suka zo wajenku, ku musulmi, ko kuma idan ya kasance kuma musulmi ne mata suka kafirta, suka yi ridda, suka koma kuma wajen kafirai. To, was'alu ma anfaqu. Sai ku tambayi kafiran su ma dan kar ku, dan ya zama ku rage asara. Su biya ku wahalhalun da kuka yi a aurensu. Wal yas'alu ma anfaqu. In kuma nasu ne, kafiran suka musulunta suka dawo wajenku, su ma su lissafa abubuwan da suka kashe a aurensu. Zalikum hukumullahi. Wannan shine yadda kuka ji nan, to haka hukuncin Allah ta'ala yake. Wa'insu hukunce-hukuncen yanzu ba a aiki da su saboda matsayin addinin musulunci ba irin na da. Wa'insu an soke su saboda wa'annan ayoyin suna da sharhuna da yawa iri iri iri. Malamai sun fitar da hukunce-hukunce da yake mas'ala ce ta usra, mas'ala ce ta aure, ta family. An fitar da hukunce-hukunce. Wannan shine hukuncin Allah wanda yake yi a tsakaninku. Shi ko duk hukuncinsa baya yi sai idan akwai hikima, akwai maslaha. Baya yin hukunci a yadda wani zai cutu. Lallai sai idan za a amfana. To irin hukuncin kenan da ya yi tsakaninku. Wallahu alimun hakim. Haka ne ko? Buna? Na gwanin gwanaye duk ana ji ko? Wani ayoyi ne waɗanda ya kasance. To, wa in fatakum shay'un min azwajikum illa kufari fa aqabtum. Idan kuma wani daga cikin matan kamar ya sulwanta, suka yi ridda suka koma wajen kafirai, fa aqabtum, kuka samu kamar ganima. Wato, waɗannan abubuwa duk da aka ce su musulmi su baiwa kafirai a sadaki. Kuma Allah subhanahu wataala bai ce a'a, a cikin wahalarka ta aljihunka ko kuma da aka samu ganima aka raba aka baka rabanka daga ciki zaka fitar ba, a'a, a baitul mali kawai za a fitar. Fa aqabtum ay fa ganimtum, ya kasance su kuka samu ganima. To kafin a raba, to duk sai a biya su kafiran da matan suka musulunta suka dawo wajen musulmi. Fa'atul ladina zahabat azwajuhum, sai ku baiwa waɗanda matansu suka tafi suka dawo gurin ku, misla ma anfaqu, gwargwadon abin da suka kashe a aure. Sai idan ya kasance abin da suka kashe ɗin ya zama na haramun ne, kamar kila waɗansu da giya suka yi sadaki ko da alhanzir, irin abin da Allah ya hana, to wannan to ba za a biya wannan ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a dukkan irin abin da za ku yi. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Ku ji tsoron Allah wanda shi ne kuka yi imani da shi.
Wannan aya ne ita nake cewa irin abubuwa na goma goma a cikin Ƙur'ani, nakan samu waɗansu rukunin waɗansu ayoyi haka sai ka ga, sai ka ƙirga 10. Kamar ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun. Allahu a'lamu bi imanihim. In alimtumuhunna khairan fala tarji'uhunna ilal kuffar. La hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Ko? Wa atu ma anfaqu. Haka ne? Wala junaha alaikum an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahunna. Wala tumsiku bi isamil kawafir. Zalikum hukmullahi yahkumu bainakum. Zalikum ne kun ji na faɗa. Wala alimun hakim. To, ina na tsallake ɗaya ce? To, shi ne. Was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu. To, shi ne na tsallake. To, su ne ya guda 10. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin. Wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun. Wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin. Ko? Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin. In kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun. Wa'tamiru bainakum bi ma'ruf. A'a, akwai ɗaya. Fa in ar'anakum fa atuhunna ujurahun wa'tamiru bainakum bi ma'ruf. Haka ne? Sai me? To, ayo huɗu ne. Askinuhunna min haythu sakantum min wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin. In kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun. Fa in ar'anakum fa atuhunna ujurahun. Wa'tamiru bainakum bi ma'ruf. Yau to yayi. Wa in ta'assara fa saturdi'u lahu ukhra. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alu ba'da usrin yusra. Shi ne su ma guda 10. To haka nakan fitar da su haka. Ne ba wai gani ne wani ya taɓa faɗa ko na ba. Goma, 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 duk na yi suna na ji. To saboda haka kun dai ji yadda abubuwan suke, insha Allahu. Kuma sai a tashi yanzu mun gama abin da ya shafi sulhul Hudaybiya, sai kuma bayan da aka buɗe Makka, ko matan su ma cincirundo suke zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen mubaya'a a Makka, inda ya zauna a dutsen Safa. Daga ba dai wani abu da zan faɗa da wa'insu faloli, illa ita wannan sura kawai akwai abin da ke saifa. Saifa tana da muhimmanci a jikin mutum. To idan ya kasance ta samu matsala, in dai za ka rubuta suratul Mumtahana kullum kafa ɗaya, kafa ɗaya, kafa har zuwa kwana 3, insha matsalar saifa ɗin wato za a samu lafiya a kanta. Kuma waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul Hashri dama suna daga cikin ayoyi waɗanda sukan zo a abubuwa iri, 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 iri. Su zo a cikin ayoyin ruƙiyya, ruƙiyya waɗanda idan an karantawa wanda aka tabbatar akwai alamu irin na aljanu, ko dai ya kasance kafin a gama karantawa sun tafi, ko kuma ya kasance su ƙone ko su gudu ko kuma su yi magana dole. Sannan sai a yi mu'amalar ta dace da su a fitar da su. Da waɗannan ayoyi guda huɗu suna daga ciki. Kuma sannan in ba a manta ba suna daga cikin ayoyi guda 33 waɗanda muka faɗa a karatun bara, wanda hadisi ne na Ibn Sirin, wanda ya ce ya rawaito ne daga Ibn Umar, wanda ya kasance tsarin gida ne, tsari ne na kowane irin abu wanda ya kasance na ƙi da yake faruwa a kowane lokaci a jikin mutum ko a dukiyarsa ko a wani nasa, halin tafiya ko zaman gida. Kuma har yanzu abin da ya shafi masu paralysis, irin mutuwar ɓarin jiki, to su ma wannan.
Ana karantawa masu irin wannan sai ga cewa kuma sun koma daidai. Da ai duk mun faɗe su bara. Ya kamata mutane sai su koma abubuwan da muka faɗa saboda babu lokaci. Muna fata Allah subhanahu wataala abubuwan da muka karanta daidai ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya kuma gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.